Sunana Alhaji Auwal Tukur, ni ne current chairman na alhazai, chairman Delta State Muslim Pilgrims Welfare Board. Da na riƙe mukamin memba na hukumar alhazai daga 1999 zuwa 2006. Daga 2007 kuma na zama mai ba gwamna shawara har zuwa 2015. Bayan 2015 sai na zama shugaban hukumar alhazai ta jihar Delta.
Ranka ya daɗe, za mu so mu ji kamar yadda muka ji takaitaccen tarihinka, amma za mu so ka ɗan ƙara buɗa mana tarihinka.
Wato ainihi na ɗan asalin jihar Kano ne, ɗan wani ƙauye ana ce da sunan ƙauyen Madaɗi. Mahaifina mutumin Madaɗi ne. Mahaifina mutumin Madaɗi ne a ƙaramar hukumar Gwarzo. An haife mu a nan jihar Delta, kuma mun girma a nan jihar Delta, amma mun koma arewa cikin birnin Kano don muna da gidaje a cikin birni. Mun yi makaranta, na yi makaranta a Kurma Primary School a nan bayan gidan sarki. Na kuma yi makaranta a Junior Secondary School ta Sabuwar Ƙofa. Daga nan na je Rumfa College. Daga nan bayan na gama Rumfa College na je Kano State College of Education, wacce ake kira Sa'adatu Rimi yanzu, ne makaranta a nan. Daga baya kuma na dawo nan jihar Delta, muka ci gaba da harkokin siyasa. Kuma dama mu 'yan kasuwa ne, mahaifinmu ɗan kasuwa ne, harkar shanu yake yi, kuma da harkar sai da muna da kasuwan kifi, wanda muna da rumfuna na sai da kifi da kuma harkar shanu, shine sana'ar iyayenmu.
Ranka ya daɗe, wani ci gaba da nasarori ka samu tun fara wannan gwagwarmaya?
A gaskiya kin ga da nasarori da muka samu, da mutanenmu ba ma shiga harkokin siyasa. Da na dawo bacin na gama makaranta, da na dawo daga Kano, na ga cewa muna baya mutanenmu, sai na miƙe tsaye na ce ba zai yiwu ba, muna da yawa mu yan arewa a nan Delta, kuma mu koma baya ana yi ba mu. Shine na shiga siyasar gadan-gadan. Ni ne na fara zama mai ba gwamna shawara ɗan arewa a kusan South South da South East, kudancin nan mafi kudu maso yammaci da kuma kudu maso gabashi nan. Ni ne na farko ɗan arewa da ya fara riƙe wannan mukami. Daga baya kuma aka yi ta samu. Kin ga an samu ci gaba. Kuma daga baya na janyo mutanenmu 'yan arewa cikin gwamnati, wanda an samu ci gaba. Kusan a yanzu a haka muna da SA SA na gwamnati sun kai mutum bakwai, kuma muna da board members na board daban-daban, muna da kusan mutum huɗu zuwa biyar. Kin ga an samu ci gaba. Duk gwamnatocin baya da suka wuce mun samu ci gaba da dama na shiga na gwamnati, wanda mun samu shiga gwamnatoci daban-daban da aka yi daga baya tun daga 1999 zuwa yanzu. Mu yan arewaci mazauna nan South South nan mun samu ci gaba, kuma mun sa wasu jihohi ma da ke muna da jama'a mu ko'ina, kamar irin jihar Bayelsa.
Ranka ya daɗe, a ƙarshe wani kasuwanci kake gudanarwa a yanzu, ko da za ka tallata shi ga masu kallo da sauraro?
Kasuwanci?
Kake currently, ko da za ka tallata shi ga masu kallo da sauraro.
A ni harkar shanu muke, muna tura arewa su Wudil, su Potiskum, su Maigatari, ana so mana shanu muna siyarwa. Kuma ni ɗan kwangila ne, ina da kamfanoni na kwangila, ina da kamfanoni na transport. Za ku ga tireloli a can hakan nan akan hanya express. To muna ɗaukan kaya, muna dakon kaya daga arewa mu kawo nan, muna kuma ɗauka daga nan mu kai arewacin Najeriya. Saboda haka muna business da dama. Da ke na san gononi da aka yi, na sa baki nan ɓangaren, mun samu masu ba gona shawara ta nan ɓangaren ma da sauransu, da wasu jihohi ma da dama a kudancin Najeriya ne.
Ranka ya daɗe, me ya fi kawo muku koma baya? Me ya ƙalubalance ka?
A ƙalubale dama akwai ƙalubale. Ka san yayin da ka shiga gwamnati dole ne daga gida ma Daga cikin mutanen ku za a samu ana jan ka, ana nema a janyo ka ƙasa, amma in ka tsaya tsayin daka da kuma ƙarfin Allah, sai ga an wuce wurin. Domin kin ga ni ne sakataren 'yan arewa da ke kudancin Najeriya gaba ɗaya. Akwai marigayi sarkin Legas, shine shugabanmu na Arewa Initiative for Peaceful Coexistence, wanda chairman board of trustee namu shine Alhaji Tahiru Bafarawa. Lokacin Jonathan 2015 ya ce ya kamata mu haɗa kai mu 'yan arewa mazauna kudancin Najeriya, bai kamata muna tafiya a wargaje ba. Muka haɗa kai, muka yi rijistar ƙungiya wacce ake kira Arewa Initiative for Peaceful Coexistence. Ni ne zama first secretary general nata, yanzu ma ni ne acting chairman nata. Da ke shi sarkin Lagos da yake chairman namu ya riga Allah ya mai rasuwa, yanzu ni ne acting chairman kuma secretary general nata.
Ranka ya daɗe, wani kira kake da shi ga al'umman kudu, al'umma arewa mazauna kudu?
Wato na farko dai, duk inda muke mu zauna lafiya, dan garin da kake neman abinci ya zama garinka. Kin ga mu nan aka haife mu, mu Kanawa ne, nan aka haife mu. Ba mu da ranar da za mu ce mun tashi daga nan mun koma Kano da zama kwata-kwata, ba zai yiwu ba. Da iyalanmu da 'ya'yanmu da ƙannenmu da gwamnan Kano na kirawo shi, har nake gaya mai cewa mu a zamanin Shekarau akwai lokacin da ya turo delegates, mutanen gwamnatinsa da 'yan majalisu nashi, suka zo nan kudanci. Duk inda 'yan jihar Kano suke a jiha 17 nan, sai da suka kewaya suka gana da mutanenmu na Kano, aka zauna, aka fahimci juna, aka tattauna, aka ba da shawarwari da sauransu. Na roƙi gwamnan Kano shi ma ya ƙoƙari ya haka, ya ce insha Allah shi ma zai duba. Abba Gida Gida kenan. Kuma bayan haka akwai ɗan uwanmu, mataimakin shugaban majalisar dattijai na Najeriya, Sanata Jibrin Barau. Ɗan uwanmu ne, yana ƙoƙari a kudancin Najeriya nan, yana ƙoƙarin gina masallatai da wuraren ibada a duk inda 'yan arewa suke zaune a nan kudancin Najeriya. Yana wannan ƙoƙari, yana mana wannan ƙoƙari sosai da sosai. Kuma idan wani abu ya taso hakan nan, yana aiko da jama'a, yana jajantawa, yana sa baki. Idan kuma muka nemi wani taimako, yana mana ƙoƙari. Mu 'yan arewa mazauna kudancin nan, gaskiya mataimakin shugaban majalisar dattijai, Sanata Jibrin Barau, yana ƙoƙari. Allah ya saka mai da alkhairi, kuma muna mai fatan alkhairi, muna mai fatan Allah ya biya mai dukkanin bukatunsa.
Ranka ya daɗe, za mu so mu ji lambar wayar ka da adres ko da wani zai sha'awar mu'amala da kai.
08023279853 lambar waya ne. Kuma ina kira ga dukkanin ɗan arewacin Najeriya, duk inda yake, ya yi rajistan katin zaɓe. Kada ya ce sai ya koma arewa. Ka zauna a nan inda kake, ka yi rajistan katin zaɓe. Idan zaɓe ya tashi, kai ma ku tashi ku jefa kuri'a. Ba wai an zo zaɓe ba duk a ce an gudu an tafi arewa. A'a, mu zauna inda muke nan mu yi zaɓe. Shi ne kiran da nake wa mutanenmu na arewa, su kuma yi amfani da wannan dama na rajista da ake, su je suke rajista. Don a koda yaushe kafofi da dama muna gaya mutanenmu su ke rajista. Ba ma so a koda yaushe muna baya-baya. Kuma duk inda muke mu zauna lafiya. Mu daina duk inda abin wani abu da mara kyau da zai janyo mana fitina ya kasance ba hannunmu, mu daina sa hannunmu a ciki. Zaman lafiya ya kawo mana, neman arziki muka zo yi. Idan mun samu mu koma gida, ba mu zo neman arziki mu kama fitina ko mu nemo rigingimu da sauransu, babu. Yadda muka iya mu suka to nan suka haife mu, neman arziki ya kawo su, haka mu ma an haife mu nan, za mu ci gaba da neman arziki. Mun samu za mu koma ƙauyukanmu da gidajenmu. Kuma ina kira da 'yan uwanmu mazauna kudancin Najeriya, kada a manta da gida. Duk abin da aka samu a yi ƙoƙari a je gida a yi wani abu. Ba na manta sama da shekara 60 da suka wuce, mahaifina shi ya fara zuwa gina masallaci a ƙauyenmu. Ba masallaci kusan duk yankin Gwarzon nan, shine babban masallaci a lokacin nan da ya gina. Kuma yayana ya gina kasuwa, mu ma muna nan muna ta abubuwa, muna gyararraki. Ba manta da ƙauyukanmu ba, kada a manta da inda aka fito. Dan wasu suka taho Kurmi sai su manta Sai su manta da inda suka fito. Sai rigima ya taso a tuwa a ɗibi jiki ana koma arewacin Najeriya, wanda bayi da amfani. Yana da kyau a dinga ziyartar 'yan uwa da sauransu. A zumunci kuma kowa sani a musulunce zumunci yana da kyau.
Fatan alkhairi ga kowa da kowa.
Ina wa kowa fatan alheri. Yanzu in kika kula, ai kin ga AA Rano ya bubbuɗe branches na gidajen mai hakan nan da sauransu. Haka muke so sauran 'yan uwanmu. Ga Shafa shi ma ya buɗe, ko ina za ga gidajen man mutane. Haka muke so mutanen mu a shigo kudu a buɗe harkoki na arziki da dama. Kuma ina kiran matasanmu na arewa a yi karatu kuma a koyi sana'o'in hannu. Ko da kana karatu, ya kasance kana da sana'ar hannu, yana da muhimmanci, zai riƙe ka. Ko ba aikin gwamnati, za ka samu sana'a da za ka dogara da kanka.